Za mu kalli kuma abubuwa suna tafiya ba daidai ba, kuma a ci gaba da tafiya akan ba daidai din ba. Kuma ne maka imani, ko da su ɗin ne aka ce yau jam'iyyar APC tana mulkin Kano za ta yi kantomomi ko za ta yi wani abu da ya shafi haka, za su garzaya su je kotu. Bayan mu ma ba za mu zura ido a cutar da al'ummar Kano ba, a cutar da kuma abin da ya shafi doka.
Me ya hana lokacin da kuke da wannan tunanin ku rubuta a rubuce ku ba ita gwamnati shawarar cewa ga abin da ya kamata, sai kawai kuka garzaya kotu?
Idan ka duba gwamnatin Abba, ba open door policy yake yi ba, gwamnati ce ta Kwankwasiya ta masu sa jar hula kawai. Wanda ma ba sa jar hula a cikin gwamnatin su zaka ga kaman zaɓe. Akwai abubuwa waɗanda dole ne idan ita jam'iyyar APC ta gani ya kamata ta yi sauri ta fargar da al'umma kuma ta ɗauki matakin da ya dace. Kamar yadda ka sani, dokar zaɓe ba ta amince da a yi kantomomi ko a yi abin da ake cewa caretaker committee ko sole administrator ba. Dokar zaɓe abin da ta yarda da shi shine kawai zaɓaɓɓe ne zuwa zaɓaɓɓe. Da haka jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kalli wannan abu kamar akwai abin da ake cewa za a taka doka, ya sa ta sauri ta nemi wannan kotu da ta sale mata cewa na farko a dakatar da wannan abin da ita gwamnatin Kano take so za ta yi, kuma accountant general na ƙasa da kuma accountant general na jihar Kano shi ma ya dakatar da ba da kuɗaɗe na ƙananan hukumomi har sai lokacin da aka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi. A wannan ba sabon abu ba ne da ku 'yan jaridu za ku je ku yi hira da Muhuyi Magaji Rimin Gado, zai iya sanar maka da lokacin da girma Sardaunan Kano yake mulkin Kano ya yi yunkurin ya yi kantomomi ko ya caretaker committee chairman, wadda shi Muhuyin a lokacin yana mataimakin shugaban karamar hukumar Rimin Gado, ya je kotu ya nemi court order cewa ba baya bisa doka a ce an naɗa kantomomi ko kaza da kaza da sauransu dai. Da kuma a wannan lokaci mun je kotu kuma ba mu samu nasara ba, ita gwamnatin ba ta iya samun nasarar naɗa waɗannan kantomomi ko kuma caretaker ba. Don haka tun da doka ne, kuma dokan nan ba canja shi aka yi ba, to yana da kyau har yanzu dai a yi maintaining wannan dokan. Wannan shine hujjar da yasa ita jam'iyyar APC ta tafi kotu kai tsaye domin ta tabbatar da an bi doka da oda, wadda ba daidai ba ne a bari a yi abin da ba daidai din ba. Don haka ita jam'iyyar APC ta shigar da wannan koke nata.
Wani zai ce jam'iyyar APC a jihar Kano ta faɗi zaɓe, me zai hana ta ƙyale ko kuma ta riƙa taimaka ma gwamnatin da ta ci domin a ciyar da jihar Kano gaba?
Gaskiyar magana, duk wannan gabar ba ita ba ce maganar, doka ta sha kan kowa. In ka dubi yadda kansa kai aka yi shari'a a jihar Kano, in ka dubi yadda al'amura suka kasance duka zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. Amma dai tunda jihar Kano muke so kuma muna son a zauna lafiya, in ka duba jam'iyyar APC babu wani abu da ta yi na tagagi ko na nuna fushi ko ɓacin rai ko kuma wani abu da aka yi shi wanda za a tsaye da Kano din. Amma ba za mu kalli kuma abubuwa suna tafiya ba daidai ba kuma a ci gaba da tafiya akan ba daidai din ba. Kuma ne maka imani, ko da su din ne aka ce yau jam'iyyar APC tana mulkin Kano za ta yi kantomomi ko za ta yi wani abu da ya shafi haka, za su garzaya su je kotu. In ka duba jam'iyyar NNPP ta fi kowa zargin ganin idan abu bai yi daidai ba, musamman kafin su karɓi mulki, su garzaya su tafi ita ife ife cewa za a yi cutar da su, za a yi kaza. Ba yanzu mu ma ba za mu zura ido a cutar da al'ummar Kano ba, a cutar da kuma abin da ya shafi doka. Da haka ba za a bari a yi abin da ba daidai ba, ba ka'ida ba ne, baya kan doka. Don haka ita jam'iyyar APC sai wannan hukunci. Saboda haka duk wani abin da aka yi da ya kauce wannan, to wani abu ne wanda yake na son zuciya. Da haka mun shigar da wannan koke kuma an ba da wannan takarda kuma an mika ga duk inda ya kamata, da ita majalisar jihar Kano da shi mai girma gwamna da Attorney General na jihar Kano da kuma ita kanta wadda hukumar da suke ba da kuɗaɗen nan ma gaba ɗaya na ƙananan hukumomi ɗin da abin da ya shafi jihar Kano, dukan su an tura musu wannan takardu kuma mun yi sabin, kuma insha Allah muna tabbatar da cewa za a bi doka da oda ɗin.
A ruwan wani zai ce jam'iyyar APC ta shekara 8 a jihar Kano tana gudanar da mulki da salon yadda take buƙata. Me zai hana yanzu jam'iyyar NNPP, wani zai ce a ita ma ku ƙyale ta mana ta yi gudanar da salon mulkin ta yadda take so?
Ai in ka duba abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi, Ganduje bai taɓa naɗa wani kantoma ba. Abin da ya yi, zaɓaɓɓu ne suka sauka, zaɓaɓɓu suka karɓa, kuma sun kai wa'adinsu wanda ya kamata ita jam'iyya ɗin daga zuwan mai girma gwamna maimakon ya tafi wannan hayaniyar kotu, ya kamata ya sa lokacin zaɓe a tun lokacin shugabannin ƙananan hukumomin nan suna kan mulki, da zaran wa'adinsu ya cika kawai a miƙa wa waɗanda aka zaɓa. To amma kaga kawai sun tafi neman kotu ne ta sahale musu saboda ba samu nasara a wato shari'a farko da shari'a ta biyu ba. Suka tafi akan magana shari'a ta uku, wato Supreme Court, da nan suka ɓata lokaci, suka ɗauki duk wani damar da suke da ita suka yi ta amfani da shi a can. To kaga mu ba wani abin da ya dame mu da maganan wai ko su mulki ko ba su mulki ba, ko su yadda suke so ko ba su ba. Doka ce muka ce ba za a taka ba, kuma daidai ne idan mun gani mu yi magana, tunda su ma akan dokan suke tafiya, kuma dokan ita ce ta kafa su. Kuma musamman babu dalilin da Muhyi Rimin Gado ma zai yi shuru. Don haka ni wani lokacin Jafar Jafar yake burge ni, da yaron nan wanda ake ce masa wani barista ɗan fage, shi ma yana burge ni saboda duk lokacin da suka ga gaskiya wala ba sa yin shuru. Da ina ganin Jafar kullum kaman idan yana magana sai ce dan hamayya ne kawai ga jam'iyyar APC. Amma kaga ko abin da ya faru ya maganganu ya burge ni. To wannan din ma sun san doka ne. Ya kamata ku nemo irin su Bukarti ɗin nan da ake cewa Bukarti, duk su yi bayani. Ai sun san dokan tana nan. Kuma idan gwamna ya ce zai wannan, ya karya dokar ƙasa, ya karya dokar zaɓe, wadda kuma kaga mu ba za mu bari ba, tunda akan wannan dalili aka je kotu, kotu kuma ta ce a dakatar har sai an saurari shari'a. Da aka ba abin da ya mana zafi da abin da suke tafiyar da shi, a ci daɗi lafiya, wannan mu bata dame mu ba gaskiya.
Amma ka san kamar da kake magana da ita wannan dokar zaɓe, dokar zaɓen ta tanaji cewa idan za a gudanar da wannan zaɓe sai an ba da wa'adi kafin a gudanar da wannan zaɓen. Su kuma ga shugabannin ƙananan hukumomin nan wa'adin su ya ƙare. Me kake so gwamnati ta yi kenan alhali ga waccan dokar da ta ce a riƙa ba da wa'adi? Tsakanin wannan wa'adin da lokacin da za a gudanar da zaɓen, me kake so gwamnati ta yi?
To a baya abin da yake faruwa idan an sami irin wannan kace na ce ɗin ko kuma tsaiko, akwai wanda ya fi kowa girma a ƙaramar hukuma. Su ne ake cewa kamar DPM kenan, Director Personnel Management. Idan aka tashi aka miƙa musu wannan ragama, wanda idan aka yi zaɓe, lokacin da aka yi zaɓen aka gama, su kuma su miƙa wa waɗanda aka zaɓa ɗin, zaɓaɓɓu kenan. Saboda haka wannan shine kawai abin da gwamnati za ta yi, da ce wanda ya fi kowa girma daga ƙaramar hukuma ya riƙe ragama, gaba da tafiyar da tsarin da ya shafi gwamnati har lokacin da suka sa zaɓe, aka yi zaɓe, zaɓaɓɓu suka zo. Amma maganan ka shigo da wanda baya cikin wannan hurumi, a caretaker ko wani sole administrator ko wani wane ne, duka wannan baya cikin hurumin doka. Kuma ka'ida ne dama jam'iyyar APC ta kalubalanci wannan, saboda ya kamata a ce a yanzu ba a kan son zuciya za a dinga tafiya ba, kan hurumin doka za a tafi. In ka duba ƙasar ma akan wannan shi mai girma shugaban kasa Bola Tinubu yake ta ƙoƙarin ɗora Najeriya ɗin, yadda za a yi Najeriya ta kasance akan dokoki, domin an lalata abubuwa da yawa, kowa yana abin da ya ga dama, kuma an saba da haka. To don haka idan aka ɗauki gabaran waɗannan abubuwa, to kaga za a ci gaba da samun matsala. To ba ruwanmu ba ne gaskiya, abin da ya dace kenan su yi. In kuma ba su yi wannan ɗin ba, to kamar yadda na faɗa ma, za a gauraya ne a kotu, in ya so ita kotun ne za ta faɗi menene kuma abin da za a yi nan gaba.
Ku 'yan jihar Kano ne wanda ake magana cewa kamar kuna son ci gaban jihar Kano. Me ya hana lokacin da kuke da wannan tunanin ku rubuta a rubuce ku ba ita gwamnati shawarar cewa ga abin da ya kamata, sai kawai kuka garzaya kotu?
Idan ka duba gwamnatin Abba ba open door policy yake yi ba, gwamnati ce ta Kwankwasiyya ta masu sa jar hula kawai. Wanda ma ba sa jar hula a cikin gwamnatin su zaka ga kaman ya zama bare ne. Idan lokacin da gwamna ya zo ya yarda cewa ko ta wani yanayi ko ta wani ɓangare ya samu mulki, to abin da yake yi shine sai ya buɗe ƙofa har 'yan hamayya ma akan neme su domin a ci da jiha gaba, a zauna a ga menene matsaloli, ta ina ya kamata za a gyara matsalolin da suka taso. Shi kenan muna gaya gwamnati kaza, mu rubuta mata kaza, mun zama ba mu ma da abin yi kenan. Ita gwamnatin ba ta da hangen nesa ne. Yanzu ba gashi azumi za a shiga, ana fama da talauci.
Da wahala da rashin abinci da rashin wutar lantarki ba. Ka kalli kawai gwamnan Kebbi ne ya yi tunani da kansa, ya ce ya je ya zauna da KEDCO, KEDCO ta zo ta bashi wuta na kwana 30 wa'adin lokacin da za a yi azumi. Ai ko babu komi zai sassauta wa 'yan jihar, kuma suka yi da cewa to ba za mu baka gaba ɗaya ba, amma za mu iya, ba za mu baka 100% ba, amma za mu baka 50% na abin da kake nema. To kaga yanzu in za ka samu wuta awa 12 misali a jihar ka, ai kaga ba laifi. To duk irin waɗannan abubuwa ne da gwamnatin bata ma buɗe ƙofa ba balle ka bata shawara, kuma ba mu ma da wannan lokaci mu da za